كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على كل قائل: من يرد الله بخير يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama mu ci gaba da tafsirin Qur'anin Allah mai girma a wannan masallaci mai suna UAT Garki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu albarka.
Allah ya muna jagoranci dora mu akan sawaba.
Ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu da mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu.
Tazkiratul Zuhadi ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kuma da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi da wasu da neman dasa, ya sa aljanna da su kuma. Allah ya taimake mu. A karatu da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawa Allah Ta'ala mu a cikin wannan sura mai albarka, aya ta 207. A yau muna 14 ga watan 2, 2025, wanda daidai da 15 ga watan Sha'aban 1446, zama na 28, wanda wannan sura zama na 27. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 208. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Rai ba ko al'ada ko wani abin da kake buƙata ga rayuwarka, ana riƙon addinin musulunci na dukkan shari'a ta. Sannan yake bayyana mana babban maƙiyinmu shine shaitan, la'anatullahi alaihi. Wannan shaitan maƙiyi Allah ne, kuma Allah yana faɗakar da mu akan ƙiyayyarmu da shiya.
Bayyana mana matsayin ƙiyayyarmu da shi, bayyanannen ƙiyayya. Wallati siffa jama'a ta'ala muslimin.
Ku shiga wannan addinin musulunci gaba ɗaya.
Ɗaya halin min salmi alhali ko baki ɗaya, ai fi jami'i shara'i, ga dukkan shari'ar ku yadda da sha. Wala tattabi'u, kakku bi kuduwat shaytan, hayo ay turuq shaytan, hayo shaytan, ay tazayyinihi, kawace kawacen sa, duk tafriqin da raba kanku. Nasala malla ya ce wannan aya ta sauka na fi Abdullahi bin Salam wa ashabu, ga Abdullahi dan Salam da shi da mutanansa. Abdullahi bin Salam ya shiga musulunci, amma yana da girmama ranar Asabar da kuma kyama ga cin naman doki, duk da musulunci ya yarda da ayi. Su kuma Yahudanci ga addinin su ba a cin doki, kuma Asabar ba ita. Shi na malanci ta sauka na to gare shi ba da Islam, baya ga musulunci, lamma azama sabta, sanda ya ci gaba da girmama Asabar, karrihul ibla, ko sun kamaci cin naman doki, raƙumi. Wastamarru ala ta'zim sabta, suka nace da ci gaba da girmama ranar Asabar, min tarkil amal bi fihi, ba su yin aiki ranar Asabar. Wa fi zalika mukhadibatan li shara'i, a cikin wannan ana magana dukkan shari'ar Islam da musulunci. Wala yasdiqu al-iman illa bi ittiba'i jami' shara'ihi, mutum bai zama mai gaskiyar imani sai ya bi dukkan shari'ar musulunci da tsare-tsarensa, sai ka da duk wani abin da ba musulunci zo shi barna ne, ba daidai ba. Wa tarku, kabar ma sawaha, abin da ba musulunci ci ai shi ba. Innahu, shi ho shaytan da kuke biya tai, ai shaytan, lakum aduwwun mubin, gare ku mai bayyana kiyayya na, ya bayyana adawa, yana bayyana kiyayya da kowa. Da haka Allah yana gaya mana matsayin mu da shi dan, kuma ya faɗa mana makiyin mana na bayyane. In muna jin magana Allah, dole mu riƙe shi dan maki. Allah ya kare mu ga sharrinsa. Allah ya ce:
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Bayan Allah ya faɗakar da mu game da shaidan da sharrinsa, kuma yake gaya mana to in mun karkace muka kibiyar an yi hanyar da Allah ka so, ga hujjoji bayyannu gare mu, to mu san da wa muka faɗa wanda ba mu imana Allah mu buwaye. Allah ya ce fa in zalaltum, in kuma karkace, ya miltum, kuma karkace an dukuli fi jami'ihi, ga rikon musulunci baki ɗaya, min ba'di ma ja'akumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo muku bayyananni, al-hujjatu zahira, hujja ta zo muku bayyane akan gaskiyar wannan musulunci da gaskiya abin da ke ɗauke da shi, ala annahu al cewa gaskiya na. To idan ba ku dawo kuka riƙa musulunci baki ɗaya ba, kuka bi shari'a ce duka, fa alamu, ku sani, anna Allah aziz, Allah ne ya ce kan ku yi kuka yi, to kuna faɗa na da Allah wanda al-aziz gagarare, la yajizu shay'un, kun bi gagara Allah, an itiqamihi minkum, da yi muku hukuma akai, Hakim, kuma mai hikima na fi suni ga wajen ayyukansa. Allah bai yin aiki a ga kuskure. Da haka ka bi Allah ka zauna lahiya, in ka ki Allah, Allah ya shirya maganin ka. Allah ka ba mu ikon biyarka. Allah ya ce:
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل، إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah yake faɗakar da mu in ma ba mu bi Allah ba, ba abin da a ƙarshen al'amarin mu sai zuwa haɗuwa da Allah. Allah zai zo domin biyan ayyukan bayi tare da mala'iku ne, kuma a yanke hukunci ga baki ɗaya, a kuma ma Allah. Wanda ya aikin ƙwarai zai ga abinsa, wanda ya mummuna kuma za a biya ne da mummunan aiki. Allah ka sauƙa mana. Hal ai ma da zai matan zuruna, ba ku jiran komi, yan ta zuruna tarikul dukhul fihi, wa'anda suka ƙi shiga musulunci kafatan baki ɗaya, ba abin da ya rage illa an yi atihumullahu, sai face Allah zai zo da kai ne, ai amruhu, al'amarin Allah zai faru, aw ya ati amra rabbika, ko al'amarin Ubangijinka ya zo, ai azabahu, shine azabar Allah kuke jira ta faru gare ku, aw fi haqiqatin, ko kuma a'a, Allah dai zai zo ran kiyama da kansa kamar yadda Allah ya faɗa.
Waja'a rabbuka wal malaku saffa saffa. Allah zai zo da kansa a wajen biyan bayu ayyukansu, ga Allah ga bayu, babu tafinta. In ka yi barna, Allah ya san barna ta ka ka faɗa. In ka yi daidai kuma ka Allah ya san kai daidai ne ka yi. Ko kuma minal mutashabiha, wannan aya mutashabiha ta allati la nadruku ma'anaha, wanda ba mu gane mai haƙiƙanin ma'anarta. Allah ya ji kamala da rahama. Wannan aya ba ta cikin mutashabiha akan bayanan malamai na gaba suka gabata, domin Allah ya bayyana da abin da yake abin nan bayyana a cikin ta, cewa ana kauce ma cewa Allah zai zo ga masu tawilin cewa ba a cewa Allah zai dace al'amarin Ubangijinka. To inda Allah zai kawo al'amari ne daban, inda kuma Allah zai zo da kai ne daban, amma yaya zai zuwa ba aikin ka ba ne. Allah zai zo irin zuwa wata dace da girman sa ɗaukarsa. Dan adam bai iya ruskuwar yaya Allah yake, balle ya san yadda zai zuwa. Allah ta'ala ya samu gani. Fi zulalin, a cikin wani irin inuwa, jam'u zullat min al-gamam, ta giragizai sahabu, wal mala'ikatu, tare da mala'ikun Allah. Za a zo ga Allah ga mala'iku na gadin bayu. Wa qudiya al-amru, za a yanke al'amari. Thumma umira bi halaka wa umar da halaka su. Wa ila Allah turja'u al-umur. Bayan Allah ga Allah na aka mai da al'amura baki ɗaya. Bil bala'i bil maf'ul, a gina ka maf'uli au wa qira'a lil fa'il, ko a gina ka a karanta aka fa'il. Ai fil akhirati, Allah ga Allah aka mai da al'amari baki da lahira, fa yujazi, kuma Allah zai saka ma kowa da aikin da ya aikata. Allah ka ba mu iko aikin ƙwarai. Wa min azmi shay'an kharaja an shara'i Islami faqad kafara. Wa man azama shay'an, wanda ya girma wani abu, kharijan, wanda wannan abin ya hita an shari'a Islami, daga shari'a musulunci. Allah ya ce ga abin da ya girmama, bai faɗai ba, ka ɗauko shi kan mashi girma wanda Allah bai girma shi ba, to faqad kafara, ya kafirta. Don haka Allah yake cewa:
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آيات بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kan musulmi wannan ni'ima mai girma ta wadda Allah ya ba su saukar da wannan littafi da manzo da Allah ya ba mu. Babu ni'ima mafi girmanta. To idan Allah ya ni'ima bawa da ni'ima, abin da a wajibi ne shi gode ma Allah. Sanda ya ɗauki wata ni'imar da ya yi watsi da ni'imar da Allah ya yi mai, ya ɗauki abin da ba ni'ima ba, to ya sani kuma Allah zai mai sakayya wadda dace da shi da hukuma. Allah ya kare mu. Sai Allah yake ba misali, ku tambi waɗanda an na gaban ku gaba ku littafi. Allah ce sal ayyuhal muslimi, ya kai musulmi i tambaya bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, la ta'lamu, dan ka san ma asabahum, me ya faru ga bani Isra'ila, lamma baddalu ma anzalallahu alaihim, sanda suka musanya abin da Allah ya sauka su musu ga littafi Allah ya ba su kai watsi da shiya, wa azzamu ahwa abu su girma sauransu, sun waye gari da kyakkyawan makoma. Allah ce kam atainahu, mun zo musu da ayoyi da yawa. Ai kam ishamiyya, ai ka tambaye su ayoyin da muka zo musu, muta'allaqan misal an maf'ul Thani wa hiya Thani maf'ul ataina, kuma ta abin da maf'ul na bi na ataina. Wa man yazha, abin da ababancin ta, ka tambaye su mun zo musu kam ataina min ayatin, ayoyi ne muka zo musu bayyanatin bayyanannu, az-zahira ka falqil bahri. Daga cikin ayoyin da muka zo su bayyanannu na girma ƙarfin Allah don su yi imani da Allah, akwai keta gulbi da muka yi sannan Fir'auna ya abin da ya gargaɗe su, wa inzalil man wasalwa, da sauka su musu manna da salwa. Wa baddaluha kufran, suka yi watsi da wannan ni'imar da Allah ya musu akan kafirce ma Allah. Wa kana jazaohum azaban shadid, ya zama sakai su azabar Allah mai tsanani. Allah ya kai da mu. Dalla alaihi, abin da ka nuna cewa azabar Allah dalilin musanya ni'imar Allah. Sai Allah ya ce wa man yubaddilu ni'matallahi, dukkan wanda ya musanya ni'imar da Allah ya mai, ma an'ama bihi alaihi, abin da Allah ya mai ni'ima, min al-ayatin, ayoyi, li'anna hasabul hidaya, domin ayoyin Allah su ne dalilan shari'a. Allah ya baka littafin Allah, ka musanya, ka ɗauki tatsuniya da ra'ayinka.
Min ba'di ma ja'atuhum, bayan Qur'ani ya zo musu, kufran, akan kafirci suka wannan, fa inna Allaha shadidul iqab. Sun ko taba Allah, Allah kuma mai tsananin hukuma na, babu mai kuce ma Allah in ya kama shi. Allah ka kare mu. Allah ya ce:
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake fayyana mana waɗanda duniya ta ruɗa, suna ganin in an baka kuɗi shine son Allah, ko ka buɗe buƙatar duniya to kai Allah na son ka, Allah ya baka. Ka ne takarar gwamna Allah ya baka, ko ciyaman Allah ya baka, ko sarauta Allah ya baka, ko kuɗi Allah ya baka. To su ga hankalinsu ita ason Allah. Wanda suka gani talaka ba komai, abun wa izgili na da jinci da maganganu na izgili na renin wayo. To wannan ba shi ne son Allah ba. Allah ya ga dama shi haɗa maka talaucin duniya amma kai a masoyinsa, ya bar maƙiyi ne da wadata ga ta nan aje, amma ƙarshen al'amari inda arziki yake a kuma lahira inda Allah. Allah in ya ga dama yana iya lawanta ka duniya da lahira. Allah ka azurta mu duniya ka da lahirarka. Allah ya ce zuyyina lillazina kafaru, an ƙawata, an ada, an sa ado da shawa ga waɗanda suka kafirce ma Allah, hasanatu fi uyunihim, an kyautata abin ga idanunsu, wa ushribat muhabbataha fi qulubihim, an cuɗanya san duniya a cikin zukatan waɗanda aka hare hayatar duniya, wannan rayuwar duniya. Suna ganin ba wata abun gaba ga duniya, saboda ga su da kuɗi don haka masoyan Allah ne, ga su da kuɗi ya suka so haka suka yi, suna juya duniya yadda suka so. Wannan sun ɗauki cewa shine so na Allah, suna kashe komai, suna Allah kowa bitamwihi wa hubbaha, da ƙawace ta da an kai musu da son ta da suka yi. Wahum har ma suwa sun zamo wa yaskharuna, suna izgili min alladhina amanu, ga masu imani. Ga ganin can ustazun nan, ha in kana son Allah na son kai kabar kanka ko abin da kace ba, in kana magana ya wuna na bin juna. Don haka suka izgili ga gaba daban-daban lifaƙarihim, dan talaucin talaka abin da masu imani. Ka Bilal, kamar yadda Bilal ya rayu ga imani ba dukiya, wa Suhaibu da Suhaibu, ay yaskharuna minhum bihim, su ne musu izgili. Dan mi? Saboda suna talakawa ba kuɗi. Wa ta'alawna alaihim bil mal, suna gwada ɗaukaka gare su da dukiya. Kai awa mi an gare ka, dan wa haka duk gadan ga dan mi aka taka, mi kan riƙa, mi ka zam. Ko yanzu kana ji in wannan magana yana ɗauka hanci, wai abin da magana dan wana duk garin gawa abunka. Ai ba uba ba da uba haƙuri ba, wa akai kuma mika wa Allah. Dan duk abin da ka tara duniyar ga in babu imani tsiyana, mu ba ka gane tsiyana sai an ce lahira. Babu arziki, babu ni'imar tafi ni'ima Allah ya baka imani. Da Allah ya baka imani komi Allah ya ma, je ya kwanta lahiya lau. In ma ya barka talakawan da ya kowa talauci duniya, kai Allah ya suka da rahama ta. Dan komi a duniya zai kare, da 'ya'ya da dukiya da wane ne da wane ne duka har ya gaga ne. Nan gaba kaɗan za ka ga kowa na ɗebe wani. Tun duniya sai ka ga ma wani ɗan ma da yana can Abuja, duk da waya ya ka buga mai sai ka ga ci kat da Allah ka shirya da Allah, wallahi ya cika da stupid, babu na da sauran dobin ɗinsa. Saboda ni yanzu duniya na gare shi. In wani abu na a gare ka na mukami ɗagawa yake ya jawo maka hawan jini. Mutum nawa ya riƙa mukami yanzu ya jawo mai hawan jini? Da bai riƙa mukamin na da zuwa da lahiya lau. Mutum nawa ya riƙa mukami ya kai shi gidan yari? Mutum nawa ya samu dama ya amfani da wannan daman nan ya sai maka mai jahannama, ya kashe, ya ɗarme, ya kalwatsa, ya ce mu mun ga ce ai ko akwai mai hanawa? Ba mai hanawa yau, amma gwamma kai ana kai awantar ka sa a kamo yau, kai gobe a kama ka inda duniya ta. To kayarai marasa imani suna ganin dukiya a duniya ka shiga wuta, baka da wallahi wani abin da zama kai illa bala'i. Allah ka saboda rahamarka. Summa zakara fi ma ya'ti asalun nasi bi nasbatil lil aqida.
Sannan Allah ya ambaci abin da ke zuwa asalin mutane ga dangantaka su ga aqida al-islamiyya ta musulunci. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، فما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana asalin mutane ga dangantaka su ga imani. Al'umma farkon halittarsu al'umma ɗaya ce, suna ƙarƙashin bautar Allah kawai, kuma ƙarƙashin manzannin Allah. Tsawon zamani da aka ɗauka sai al'umma fikira ta ɓata ta shiɗin da faɗa haɗa su, suna ganin to irin mai girmawa ne da irin su mallan ne ya kamata a ɗan riƙa su don tarihi, a zantunowa da suwa, a yi mauludinsu ko a yi kaza nasu ko a yi zanensu ko a yi hotunansu ko a yi waye. Haka aka fara tunanin ɓata ta fara shigowa har aka fara tunanin abota musu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala da ya ga ɓata ta biyo al'umma bayan suna bisa shari'a ta Allah, sai Allah ya aiko annabawan Allah daga annabi Nuhu alaihi salam, lokaci bayan lokaci zuwa zango bayan zango har zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi girman annabawa, cikon annabawa, shugaban manzannin Allah, domin shiryar da al'umma ga inda suke saɓani, wa'yanda ke ga fahimtar a riƙe Allah da masu fahimtar a riƙe Allah da wani, da waɗanda aka fahimta a bar Allah ma gaba ɗaya ga wanda ya kamata a riƙa. Yanzu ga annabawan Allah sun zo su daidaita al'umma ga inda ake da saɓani, al'umma su gane muradin da Allah ya kawo duniyar da mutanenta shine abota ma Allah shi kaɗai ba tare da haɗa da kowa ba. Ta yaya za a gane haka? Sai Allah ya aiko annabawa tare da littafi. Abin da ke cikin littafin da Allah ya ba annabawa ita ce shiriyar Allah, ita ce al'umma Allah yake son al'umma su rayu a kai. Duk abin da ba cikin wannan littafin da Allah ya ba annabawa, kowa gyara ma shi ƙarya yake, ɓata ta aga hannunsa. Da haka mai son shiriya ya gane hanyar gaskiya ya koma ma littafin Allah da karantar manzannin Allah. Allah ka shaida mu akanta. Allah ce kanan nasu ummatan wahidatan, al'umma da suna haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan tauhidi, muttafaqina ala haqqi min adam, sun yi ittifaqi akan riko da gaskiya tun daga annabi Adam. To bayan tsawon lokaci sun mukhtalaf, sai al'umma suka rarrabu, wasu bautar Allah, wasu bautar wani Allah. Bi an amana ba'adu, sashi suka yi imani, wa kafara ba'adu, sashi suka kafirce ma Allah. Dalilin wannan, fa ba'asallahu nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa ilaihim zuwa ga mutane. Waɗannan annabawa sun zo mubashiri, suna bishara man amana bil janna, dukkan wanda ya imani ya gaskanta abin da annabawa ke kira a kai da yayi imani ya aikata haka, ai mai bishara ba kuma shi aljanna. Allah ka ba mu ita. Wa munzirin, su yi gargaɗi man kafara bin nar, dukkan wanda ya kafirce ma da'awa da kiran annabawan Allah, makoma ta wuta, Allah ya kare mu da ita. Annabawan da Allah ya aiko bai zo da su baki sake ba, sai Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitab, sai Allah ya saka da littafi tare da suwa, bi ma'ana kutubu ayat tafai wal alfu, ita alfun da alkitabu jinsiya, ai alfi na jinsiya.
Wa annal aqidata fil jami'il kutubi, domin duk aqida ga littafin gaba ɗaya, wahidatun, aqida guda ce, la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah. Mun aiko su bil haqqi, ɗauke da gaskiya, ai muta'alliqun bi anzalna, alhali mun saukar da wannan littafi bil haqqi, da gaske. Wal murad bil haqqi huna al hukmu wal fawaid wal masalih. Abin ne daga hukumce hukumcen da a cikin wannan littafi na gaskiya ne da fa'idodinsa da maslahohinsa. Me yasa Allah ya ba annabawa littafi? Li yahkuma, don su yanke hukunci. Li yahkuma Allah bihi, don Allah ya yanke hukunci da wannan littafi da Allah sakar bainan nas, tsakanin mutane da aka yi saɓani, al-mukhtalifina, waɗanda suka yi saɓani, waɗanda sun ce a bauta ma Allah, suka ce a gama Allah da wani, wasu suka ce gaba ɗaya kowa a bari kai, wasu suka ce kai duniya ɗaya aka huta. Da yarji'u, don kowa ya dawo ilal haqqi, akan gaskiya, wa ya taraku, su bar khilafa, saɓanin da abbayan tsakaninsu. Wa makhtalafu fihi, ba wa'in suka yi saɓani ga wannan addini suka bar abin da annaba suke kira akai ne. Wa makhtalafu fihi illa min ba'di ma ja'atu illa alladhina utu. Wa'inda suke saɓani ga wannan ta su ne wa'inda bayan an saka wannan littafi, yanzu ga Qur'ani gaban ku, ga littafi akan ka, kana buɗe gaskiya da lalabe lalabe. To wannan son raina. Mai son gaskiya Qur'ani yake riko, mai son gaskiya Qur'ani amma manufa. In muna gaddama muna jidali, kacce ni abatacce ni ce kai abatacce, shin duk a tsaya rigima da ga Qur'ani sai a kowane Qur'ani tsakani da Allah aikin gada wani ya ce ina hujja a Qur'ani. Idan ka hujja a Qur'ani, a ƙa'idan malaman gaskiya ba fasara ka za a bi ba, ka fassara Qur'ani da ra'ayinka don ka kare manufarka ta barna, ko in fassara ra'ayi da in fassara Qur'ani da ra'ayina don in kare manufata ta barna. A'a, ba wanda yanzu zai hita bar tuhum magaba barnaci na sai wanda ya cika sharaɗi. Sharaɗi na farko, wannan ayar da ka fasa ka fahimta kuma ka fasa ta ra'ayinka a duniyar ilimi tun daga sahabbai da annabi zuwa tabi'i da tabi'i da wadon ga ra'ayi. Idan an samu da maganar Allah da fasarar annabi da fasarar sahabbai ta yi daidai da abin da ka fasara, to lalle kai aka gaskiya. Duk wanda ya bar fasara kashi a batacce in ni in kai. Amma duk jidalin da aka yi a haɗa kai, ba haɗa kai wallahi, sai dai a haɗa baki. Haɗuwar kan al'ummar musulmi shine a koma ma Ƙur'ani tsakani da Allah aka fasara magabata. Amma ban fasara Ƙur'ani da hujjojin da magabata suka faɗa da sahabbai, kai kana fasara Ƙur'ani da ra'ayin wani baƙadamishe wanda ka san rushe ma addinin, yana ƙoƙarin allantar da waɗansu mutane waɗanda ba Allah ba. Kai ba ka yarda da Allah ba illa guda, shi ko wannan da aƙida ma malami ne Allah ne. An haɗu ba za a haɗu ba, illa dai a haɗu a sha shayi a ƙara taro don na waje su ga kamar haɗe. Amma haɗuwa a haɗu a kan aƙida, lallai abinda Allah ya ba annabinsa kowa a riƙe da shi a gaskiya, wanda ya saba masa ya ɓace, ko bai so ba ko ya ƙi. To Allah ya ce ba wa suka saba ma wannan littafi sai waɗanda mun ka ba shiya min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji sun zo musu, al-hujjatu zahira ala tauhid, hujjoji bayyananu akan ɗayantar da Allah. Wa min muta'allaqa bi ikhtilafa, ita min ɗin nan tana ta'alliqi ga abin da gabata ta ikhtilafa. Wa hiya ma ba'daha muqamun ala istisna, abin da ya zo ba ta na akan matsayin istisna inda Allah ya illal lazina fil ma'ana. Ayo ma ikhtalafa fihi, ba sai saɓani ga wannan abin da muka ba su ba, min ba'daha, bayan wannan hujja, ja'atuhum, ta zo musu bayyinatun bagayen bainahum, sai don kawai tsananin kiyayya da fushi da gaba da hasadar juna tsakaninsu. In nibbiwa da kenan na yi kunya, in ni yadda wani ya kasanto na yi kunya. To yana da kyau duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. Daga ciki yana daga cikin abin da ka hana muƙabalar mu da muke wani a ci nasara. Kowa zai je na don ya birge mutane na hika da wani. A zan je ne mu zauna muƙabala mu tattauna da ni da wani wa'a da gaskiya. In shi an da gaskiya ya hinda lallai fahimta ta da Allah ka ɗabi shi ta hitawa ta hitawa ba ƙasa yayi ba. Idan ni an da gaskiya ba ƙasa da ni ba, fahimta ta Allah sa na fahimci abin da bai fahimta ba. Wannan tattaunawa na don a gane, amma duk zarar kace za mu je mu yi ka yo murjewa ne, To har abada bai yadda wallahi. Kowa ya ga an kasa sai kama yawo da dawa. Sai shi ta jaran da bawul da kwanance kwanance ana Allahu akbar. Ƙarya ta haka amma na ana mai kabara. To ba a muƙabala dan aka da wani. Ana muƙabala za mu je mu tattaunawa ne don mu gano wa an mai gaskiya ga abin da muke da awa a kai ne. Suka ce akwai sharuɗa na muƙabala da wanda duk za a muƙabala. Na farko a yi ikhlas, kowa ba don buɗe suna taho ba, don Allah ya taho yi ya kara a gaskiya ya take. Kuma sarahatan idan kai an da gaskiya zan bi ka, in ni an da gaskiya zan ba za ka bi ni. Na biyu ya zan mu yi marji'i. Idan na ƙara hujja na kawo magana, to marji'in da ni yarda da shi ka da shi ya. Na yadda zan ba da hujja ƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aqwalus sahabbai. Kai ma ka yadda da su za kawo. Babu shakku duk musulmi ya yarda Qur'ani, babu shakka duk musulmi ya yarda maganar manzon Allah, babu shakka da kowane mu ya yarda sahabbai da tabi'in tabi'ina. To inda muke da gardama, ni malamin ɗariƙata da malamin ɗariƙarka, ko ba na ga gardama ba? To aje malamin ɗariƙarka, aje malamin ɗariƙata. Addinin ka an yi shi babu ɗariƙarka, babu ɗariƙata. Ba a yi shi da sunan ɗariƙa ka, ba a yi shi da ƙungiyata ba. An yi addinin ga kuma dubban al'umma sun rayu suna musulunci da wannan addini, kuma 'yan aljanna na ka yarda na yarda. Sa'an nan ba Tijjaniya ba Ƙadiriya ba izala ba na kashabandiya ba komi, sunan duwan ga laƙe-laƙe babu shiya. To wannan abin da suke a kai ne da ni da kai kowane mu mai da hujjar mu tsakanin maganar sahabbai da tabi'i da tabi'i tabi'ina, inda duk mun kai ittifaqi akai. Duk maganar za na faɗa kai in ce ma ƙala Gumi, sai in ce ma sahabin annabi ya ce haka nan, ko tabi'i ya ce haka nan, ko tabi'i tabi'ina. Duk maganar da za ka faɗa min, kar ka ce min ƙala Shehu. A gaya min Allah ya ce, annabi ya ce, sahabban annabi suka ce. Yanzu ana gama gaddama. Amma yan ana tsaya ana shawagi, aito a babu wani aito abin ga da kaka fagana a kai ne, shin daga Allah ne ko daga annabi ko daga sahabbai? Magana za ta ƙare kuma a yi ta cikin lokaci guda a ƙare. To in babu marji'i aka bar kaɗai, sai in ta yayaye ai shehewa ne lokaci juzu'i na kaza ce. A to inda na da shehen kai ina magana ma, ai dan ba da shehen kana bane, kai ma inda ka da nau shehe da kana ana gadama. A amma mun yi ittifaqi sahabbai na ƙwarai na ko da tabi'in tabi'in da shi ne mai gidan sallallahu alaihi wa sallam, to haka ba tsaya ne. Amma duk zara ana jaye-jaye ko kuma za muna yau mu kashe su, to ba a kayi ga muƙabala, kuma ba don Allah za a yi. Wani ya taɓa rigima Saudiya ya ce lasibikun da aka sanyawa cikin masallacin Ka'aba biɗa ne. Aka yi targar rigima da shiya, a gwada mai halaccin ya sai cewa biɗa ne tunda annabi sa saba. Aka ce to an baka dama ka je ka yi dukkan binciken da kaka yi, ka sa lokaci a zo a zo da kaya. Ya je ya yi nazari, ya yi nazari, ya ce lokaci ya tara hujjoji ne. An ce to a haɗu da haɗuwa akan akwai ƙa'ida ta zama ba don a kashe ka ba in kashe ka ba. Da zuwa ne sai ya murje ya ɗauko wannan, me kuka ce mishi, madibin ido, tabarau ji bahaushe ko, ya fara gogewa zai saka ido ne. Sai mai gama shi ce biɗa, hazihi biɗa. Su ce a laysa bil biɗa, hazihi wasila. Ai wanga taimaka ma sai kallo ba ita biɗa ba. Suka ce ita ma wannan laysa bil biɗa, hazihi wasila. Sai ce alhamdulillah, wallahi ya gane shi kina an ƙara muƙabala, saboda kowane ya zo da niyya mi ga Allah. Amma ɗan Najeriya ka ji yadda an kamurci ɗan mai gaba gaɗi na Kano, ya ce ko wane ne, ko wane ne, ko Bin Baz ko Sheikh Islam Taimiyya, sai ya ba shi hujja ga baki dai. Amma duk hujjar da an kai mai, saboda ba dan Allah ya zo ya ta tafai har da rikicewa yana shan da hannun hagu, duk da murza da an kai mai, amma har yanzu shi gane kai wai an zalunce shi da mutanensa, saboda ba a tai da yi don Allah ba. Shi ya tona habirge mutane ne.
Tunda ya sha faɗa zai kada kowa, zai mulki kowa. To yanzu an ce Amur zai yadda? Allah ya sauka mana. Allah ka shirya da mu. Dukkan dalilin da yasa suke wannan jayayya ba kin gaskiya ba ganin suka ba su ba bagayan bainahum don kiyaya tsakaninsu da hasada. Illa alladhina utu bagayan min al-kafirin kiyaya kafirai bainahum tsakaninsu. Fa hadallahu allazina amanu, cikin rahama Allah ya shirya da waɗansu bayi masu imani limakhtalafu fihi, ga wannan rikicin da aka saɓani akai ne, inda ake saɓani suka bar shi suka dawo min alhaqi akan gaskiya bi izini da izinin Allah, ai bi iradatihi da nuhin Allah. Da Allah ya so bawa ne sai ya sauƙa mi hanyar shirya, in bai so ka ba sai ya barka da tunaninka kullum kana nazari, kana ganin to yanzu da wani da wani duk a ce bata tuna, sai a tula ma girman ƙato ba ganin girman manzon Allah. Wallahi wani ya gano ɗari ga akwai bata, amma abinda aka ba ne yanzu irin ba irin shehe ne a ce ba na ƙwarai na ba ka shi kan wallahi ya rage wallahi ko to irin da shehe kan wallahi ko ta sai mutane wallahi ni na san shehe ai da an bar annabi bata ka ba ga girman kowa ga ƙasa yake ga annabi babu mai girma duk wanga tarin nama ina haka ni wallahi mai girma manzon Allah duk girman da bai manzon Allah ba wallahi walakanta ta. Don haka ka aje kowa, ka bar kowa, ka tunkuɗa kowa, ka ruwa inda gaskiya take manzon Allah. In ka yaka huta ba kanka. Amma duk ana azama girman ɗan adam gaban ka, kuma wannan ɗan adam saɓanin abin da manzon Allah ya kai bane ya cika wallahi shubhata da rikici na shaidan da ata da kaya. Amma duk wanda adda girma auna shi ya kai manzon Allah bai kai ba, to tare yake da manzon Allah ya kauce mutum batacce na. Ka tsaya wani tawili to a ƙasa ai an yi yadda ka ganin malaminka ko shehinka da girma, fir'auna mutane ne aka suka shi girma wallahi, ko ma sun yi gani da girma amma ya hana su bata. To yanzu ni yanzu in ni yadda na bu mutane ke na da ƙwaye na ka hare na ke na da ɗan uwana sun halaka. Ah, to sai ka yadda ne ƴan halakuna suna su me ko kai da ko da rashin yadda ka yana haida suwa baya suwa ba sai ka yadda ba in iyayen ka batattuna batattuna kuma babu wani tawili sun ɓace. Amma cewa to ni in ne da ke na da ba a ba wai da aka faɗa ba. An ce addinin Allah da dakan aka yi ni halal gaskiya ita ce ta manzon Allah. Sabanin gaskiya abinda bai zo ga manzon Allah ba ko nawa ne ne bata ne. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce yana shirye da wanda ya so ga abin da so, wallahu ya hadi man yasha. Allah shi kashe da wanda ya so li hidayati shirya ta ga hanya ta ila siratal mustaqim, zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya. Allah ka samu akanta. Ai dariqul haqqi ga hanyar gaskiya, allazi yazilu al-khilaf, wanda ya kora saɓani bainal ahli haqqi tsakanin ma'abuta gaskiya. Allah ka dora mu akanta. Walamma kana al-islamu dinul haqq, yanzu addinin musulunci addinin gaskiya ne, la yakhda'u, ba yaudara muta'anniqihi ga duk mai doke da musulunci ba yaudara bid'awa kadhiba, shi kirayi ƙarya ya baka ruwa ka sha, ya gaya ma ga aljanna akan ƙarya, shi gaya ma ga falala akan ƙarya, shi gaya ma kai ashiri akan ƙarya. A'a, musulunci ba yaudara. Fa innahu bayyana min awwal al-amr, ya bayyana mana farkon al'amari annahu kalfatan wa takalif, shi musulunci wallahu yana da nauyin shari'a, wasti'dad liqiyam bi haml al-mashaqqa, da tattale da shiri don rukun wata ɗaukar wata nauyi mai wahala, wa tasfiyatul nufus, tsarkake zakata, karkare ma zakata daudodi na a ake cikin su, kama ya safi zahaba, kama yadda aka karkare ma zinari daudar da aka gare binari da wuta. Idan ana son zinari ya fita a gane zinari gaskiya a gane dauda, ina aka sa shi? Wuta, sai ya gasu wa sabki da kira. In ya gasu aka buga sai guda ta tashi, dauda ta wuta ita, sai ya zan zinari ne khalis. To haka in ana son abu gaskiya to sai an jarraba masu imani, da jarraba na aka tunkuɗe masu imanin ƙarya da masu imanin gaskiya. Allah ya ce:
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول ألا إن
Ke bayyana masu imani ita wannan hanya ta addinin Allah, hanya ta mihina ta jarrabawa. Aljanna da romon da a cikinta da daɗin da a cikinta ba haka ɗaya aka shiga ta ba, kamar ana shiga layi ana rabon ƙosai, wallahi sai da gumurzu. Ko duniya an ka ce ga can ana rabon kuɗi masu yawa, in ka ga kuɗin da kuɗin aka wani ma na aka kalle shi bai samu ko bai dafa ba da lahiya ba. To balle aljanna, ni'ima mafi girma, talakan aljanna shi adda duniya sau 10. Talaka wanda ya kowa tsiya da talauci a aljanna, shi ya kowa zaman matsayi a aljanna, shi adda duniya sau 10. Mu daga fatar senior quarters, ai kaga mu ba magana 10 aka magana ba, kila duniya sau 100 gare mu. Allah ka ba mu ita. Wanda ya kowa talauci adda duniya sau 10, shi a ƙarshe ga hitowa wuta, a ƙarshe a shiga aljanna, shi ke da duniya su 10. Wanga gida samu ne sai ai himma. Don haka gida ne da Allah ya tara jarrabobi iri-iri don a kora munafukai da zindiƙai da waɗanda ka shawa musulunci kwalliyata su shigo. To Allah ya ce an yi shi wannan addini don jarrabawa. Allah ce an hasibtun, ai bal hasibtun, kuna tsammani an tadkhulu jannata, ku shige aljanna kawai da kayi musulunci, la ilaha illallah aljanna, da ka shigo musulunci aljanna. Irin yadda shehe karaman aljanna kamar miskin, sai ka san ɗan cuwa-cuwa na wallahi. A ba haka aka shiga aljanna ba. Allah ce wallamma ya atikul masalu, ba tare da irin abin da ya gabata ba, alladhina khalaw min qablikum, wa suka gabace ku suka wuce na masu imani gaban ku, min almu'mina masu imani, min almahani mihni na jarrabawa, fasabaru suka yi hankuri, fasbaru ku yi hankuri kamar saboda suka hankuri. Waɗancan na jiya da kaji sun shiga aljanna, wallahi ba ka shiga ba. Kalla in ka kalli irin tarihin sahabbai, yadda wannan addini ya sha ruwan jikinsu, suka wahala, suka zauna cikin ƙasƙanci a Makka. Sai da suka manzon Allah a cikin Kaaba, suka ce ya Rasulullahi, shin ba Allah ya aiko ka ba? Ya ce Allah ya aiko ni. Shin ba ya ma alƙawarin taimake ka? Ce Allah zai taimake, ya yi alƙawarin taimake ni. Shin ba ka hitowa mu yaƙe su ko za ka gaba su a ta wulaƙanta mu? Ya ce da Allah ya ce ya yi alƙawarin zai taimake ni, ya ce mun yau. Ya ce ku je ku yi hankuri, gaggawa gare ku. Na gaban ku an raba tsakanin ƙashi da nama, bai hidda shi musuluncin gaba. A raba kai ne biyu, a tsage wanga ɓangare da ɓangare, a kama zato ana kyanka shi, saboda sai ya ka hatta, amma wannan azaba sai ya ka hatta ba. Ku gaggawa ɗaya gare ku, wanga addini sai ya game ko ina, bai game ba. Bala'in da suka jiya ba ɗan ƙarami na ba. Kai yanzu ko ƙaya ba a soke ka ba, ma yanzu nan in an ka ce ɗayan za a tashi a ta ɗan wurin ce da a dawo haka, wallahi gaba ka wahala ba ne ta. Amma inda ba da kuɗi na wallahi ko ina ana zuwa. Allah ka sauka mana. Ai ma kana yanbaghi lakum, bai mai ko kamata gare ku ba, an tahasibu ku irin wanga zato, hadha hasban, wannan zato, walima tahasibu, me yasa kuna irin wannan zato? Ba naku ba ne mai imani jarrabawa tashi ta. Wal gadd min haza, abin ga wannan tawbihin kwacewa wata shiji'in da tsamurar da masu imani ala sabr ga haƙuri, wa hasu alaihi wa hasuhum alaihi, da zabar kwaɗaita su akai dai. Wa hasu huna min akhawati zan, ita hasaba tana da ƴan uwa cikin zanana tasubbu fuqulaini. Qala ta'ala, sai Allah ce na jiyan nan masatuhumul ba'sa, masibu da walhalu wallahi sun shahe su. Alfaqaru ga talauci ashadid mai tsanani. Kai yanzu ma babu talauci mai yawa. Ko na shekaran jiya kai ka san talaucin da ka gani yanzu babu shi yanzu. Duk mai shekarun warinmu zuwa yananmu sun san talaucin da suka gani yanzu babu kwatatai. Ga dattijawa mai riga biyar wuya gare yanzu ha ko ni na hagu to bale masu harkar duniya. Gajiya abin da aka gani yunwa in ta to bale na gabanmu, sanda ba ma mota ba mai duk da yunwa ga abinci dange kayan aka saka sai an sati ana faɗa da raƙumi a kawo shi, in an kawo nan zai karewa. To yanzu ha tireloli aka ɗauko ɗaya rana a kawo abinci har yanzu kowa ya wadata.
Abubuwa na sauƙin rayuwa Allah ya kawo muna, godiya Allah ɗaya ba muna. Abinci da hanyoyin mu ɗan abinci Allah ya sauke mana su fiye da na jiya. Daɗin duniya wanda muke ciki nai da cin abinci, hanya a cin abinci da sauƙi, Allah ya kawo ita da yawa. Wani kullum yana ci ya sha da daɗi, bai taɓa motsa jiki ne ba don aiki. Kakanninmu kowa kan ji an ce mai kuɗi na babban hanya samun kuɗi ne noma da fatauci. Tahiya kurmi suka yi ƙasa da huhun goro suka yi. Duk mai kuɗin da in kan dibi kai ne ko ragare ta ɗauka kaya. Duk wanda ada kuɗi jiya kafin mota ta samu, kai ne ko ragare kawa ta kan taka ta gare ta. Mazauna ta yi kan ta zama gare shi hau jaki da nan ga sai kurmi. Ba kusa dole aikata wallahi. Da na hagana suka zuwa ƙasa, babban abin hawa doki, jaki, raƙumi. Amma yau ke in kaza kana Lagos sai ka ma ƙiyasta za ku tashi ƙare kaza kafin kaza kun isa Lagos. Kuma haka take ta kuma a dace haka nan. Har an wuce yana jirage. Sannan abubuwan da ake sarrafawa na hanyoyin buɗe abinci babu su jiya. Yanzu dai aka yan haka ɗaya da haɗa maka yan Hassan ga shiga nan shiga nan sai ce ya samu kuɗi da ita. Jiya kai kaga gwada su. Eh? Amma abin da muka shiga wadatar zuci Allah ya ba mu yanzu. Kowa bai ganin abin da agare ya isa. Abin wani ya kallo. Shi ko abin da annabi ya ce kullum ka dibi wanda kake ya shi ka sa ka gode ma Allah ka kabarce ma ni'imar Allah. Duk kana dibin wanda aka yi a kabanka to ha abada ka gode ma Allah. Kai kana magana wai yanzu ga kada abin da kaka ci ka ci ka sha baka wala ba. Wai kai dibin su Dangote. Yesu na gode ma Allah. Arziki su Dangote arziki na koko bala'i. Abba ka zauna ka huta ba kullum ba ta kuɗi kai ko sakwata an ga cika hakuwa kuɗi wallahi bala'i ya same ka. Allah ya sauka mana. Ai ba kuɗi ba duk da wagga harkar karatu an ga ce duk Sakkwato kowa da ka kowa karatu kuma kowa da kake ban ya cika wallahi. Shedan shige ka, girman ka shige ka, babu hutawa babu zama lahiya. Gabas ba daka yamma ba daka akai. Kuma ko ƙarya kai fatawa ce to mallam wane ce ba ku san baka ilimi ne ba. Ko ba ka ba? Ai da komi an ka ce kai a an tana ta cika da an gwada ka ɗaya to an kara ka ga bala'i. Suka ci alkhairu fil humud, abinda alheri na cikin boyuwa. Sai an ce wai akwai mallamin ku an duniya ga akwai wani ku, amma duk sanda an ka ce an bai da kai kai ɗaya haka ji kai ɗaya ka saurare to ƙaddara ta cika wallahi. Da kai da rahama Allah sai da daurare Allah ka kare. To na jiya an jarabe su da talauci wadara da rashin lahiya. Yau in ba ka da lahiya ga hanyoyi daban-daban na samun lahiya. Jiya ciwo ga sai da kama turare wanga ka kawo wanga irin ceme a baka kila ma ciwon an gare ka ita baka maganin bori ta ƙara dudduge ma cikin sati biyu lafiya ka wuce wanka. Amma yanzu fa sai ka je asibiti ɗaya auna a gano ga ciwon ka anta ce kamar kaza kamar kaza, malaria ce ga abin da ka sha, typhoid ta ga yadda za ka yi. Amma kakanninmu da iyayenmu sun sani, duk wani sun sani, asibiti ko akwai ba kowa ka zuwa ba, a bar ciwo nan shekara 7 ana kwance shi bai warke ba kuma bai samu lahiya ba, ba wuri da ka ɗuga mishi ko ba ka ba kwata kuma ka ɗaya kai a kai kai da Allah amma dari na kai zahi na kai sanyi na kai daji na kai typhoid na baɗan kashin ka ana maka yayi ko an ba kai an ka kamar masu imani su ce maka ma aljanu na ai maye na ai maye na ya kama shi mugu na abu da maganin mugu kai ta gwada da kashi a ce maka mugu babu ko mugu. To amma Allah ya bayyana mana yau da za ka je yanzu likita a auna ka a ce ma ciwon ka kaza ne ga abin da ka sha ko shi da ba ta nema na ba. Allah ka sauka mana. Wa zulzilu na ce an girgiza su, wasu iju an girgiza su bi anwa'il bala da nau'uka daban-daban na musibu iri-iri.
Hatta ya kula, har suna cewa bin nasib wa qur'a bil fatahi, ai qala rasul, har manzon na cewa wallazina amanu ma'a, da masu imani da shi istida'a suna masu jinkiri da nasarar don ga ne mata sun ga abin ya jinkiri, litanahi shiddat alaihim, don matsanan da suka kare, suna cewa mata nasarullahi, Allah taimakon gana kai zuwa, allazi wa adana, wanda kai mana alƙawari. Wa ujibu min qibalillahi, aka ka ausu da Allah da kai ne ya ce Allah ce Allah ku bar gaggawa, inna nasarullahi qarib, nasarar Allah na nan kusa. Duk abin da kaga ana yi in dai da gaskiya na, Allah yana kallo ɗina har ya gani da wa ka yi da gaske. Inda ba jarrabawa duk masu imanin ƙwarai muke, amma in an ka jarraba aka ɗan yi gumurzu, yanzu a ce da an zo nan ga kwatte wurin karatun Allah da 100,000 da kuma cikin gida ne, to kai kokara ko shi ba gaba halan ai kayan ka to wala ma wani sun gaba. Amma yanzu sai ya koma jiki kasale babu ko sisi, a ce na ga to ka bar kurkar shagon ka ce na ka to wane kai dan ka kai ana ka to ka sun cin ko ana ka to ka shagon ka ce wurin saurara wa'azi ya saboda mi a gwada ma wala ɗaya ka kasuwanci da shi ya hadu ya karatun Allah. Amma da kuɗin aka samu wallahi ba ko shigowa da farko can ma ka iskewa wasu gaba. To amma in ana girgizawa sai a gane munafiqan Allah, da an taɓa tahiya an taɓa tahiya sai a girgiza, sai a gane wata rana babu na kaza babu na kaza, kuma a ce aikin ga za a yi na Allah. To Allah na haka na don ya gane masu imanin ƙwarai waɗanda ka tsayuwa da gaske akan aikin Allah. Fasbiru kama sabaru, ya kuma su imani ku yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Tafzafuru sai ku ribantu. Wa fihi ishara, cikin wannan akwai ishara ila anna al-murad bil qurb, ce wanda Allah ya yi nasara tana nan kusa, al qurbu zaman, kusanci na zamani ba na yanzu ba. Cikin ne zamanin ga Allah zai kawo nasara, amma wani lokaci na yau na ko gobe na ba haka na ba, Allah sani na wajen Allah. Wal mujtama al islami, al'ummar musulmi fihi aqwiya, a cikin ta akwai masu ƙarfi, wa aganiya akwai kuma masu wadata, wa du'ufa akwai masu rauni, wal fuqara akwai talakawa irin yuhtaju du'ufa, raunani masu rauni suna da buƙata ila masa'adati ga taimako min qibalil aqwiya, ta ɓangaren masu ƙarfi. Wa yuhaffihum al-islam, don haka musulunci na kwadaitar da su ala tilkal masa'ada, ga wannan taimako a tadawiyya na nahila, ziyaratun ƙari ala wajibatu musu ga taimako na wajibi allati arrafa qadaruha, wanda musulunci ya sanar da mutane kimar abin da zaka zakka da kuma zaka ba. Wa min jinsin min mal takunu, kuma ga wace dukiya ta aka wa zakka ta wajibi. Wa amma masa'alatu bit tadawwi, amma taimako na mustahabbi da tadawwi, fala yuqayyidu hannas nasi bi ta ka'ida ba, da kowace irin dukiya ana yi kuma da kowane irin ba ana kowa na iya ba. Don haka sai Allah ya ce
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
nawa kusa. Da yake lokaci yayi a nan za mu aje abin da kuka sawaba, Allah ta'ala ka mu lada akai kurakurai, Allah shi gafarta mana, hibiya mana dukkanin bukatunmu, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Mai ɗaukar na yi wannan karatu ga wannan kawai labarai, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya haɗuwa mu gabaki ɗaya, Allah ya san buƙatar kowa ɗaiɗaikun mu da kuma haɗaɗɗun mu gabaki ɗaya. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mai ita. A wannan kuma ƙasa muna da buƙatuwa, Allah ga shugabanci na gari, Allah ka za a mana shugabanni na gari. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da tsaro da gidajenmu da hanyoyinmu da unguwanninmu baki ɗaya. Allah ka yi mana dukkan fargaba ta shi hankalin ba ta shiya. Allah ka kawo mana aminci ga gidajenmu da hanyoyinmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali zama lahiya. Allah ka amintar da mu garuruwanmu. Allah wannan ƙasa muna buƙatar shugabanci na gari, Allah ka kawo mana shiya. Allah duk wanda zai zama alheri ga talakawan ƙasa ga Allah ya kawo shi. Allah duk wanda shugabanci zai zama musiba da jarrabawa gare mu, Allah ka kauce mana shiya. Allah ka biya buƙatun mu baki ɗaya. Allah wannan kuncin rayuwa da tsananin rayuwa da muka yi, Allah ka yaye mana shiya, Allah ka kawo mana sauƙi.
Allah ka yi mana fatahi da gare ka. Allah gafarta mu uwaye mu rayi da matattu. Mu da ana yi, Allah ka azurta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman dakka. Zuriyar da ka ba mu, Allah ka sanya mata albarka. Waɗannan matasa namu, Allah ka shirya da su, ka sa su musu albarka. Allah ka shirya mana waɗannan matasa su zama masu riko da littafin ka da sunan annabin ka sallallahu alaihi wa sallam. Waɗanda shi ɗan ya hizga, Allah ka taro mana su game da su akan hanya. Allah ka biya bukatun mu kuma insha Allah rana wata yau za mu rufewa da izinin Allah sai bayan azumi insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.